Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma babi na 26. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ta ce a wani akurkin take. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta tambaya saboda tsabar wulaƙanci maimakon ta ce a wani ɗakin take. Wai akurki sai ka ce wani akurkin kaji. A wancan ɗakin na gabas take, kin ji maganar ta a hankali tana kiran wayyo Allah. Yarinyar ta faɗa cike da raunin zuciya. Idanunta suna cikowa da ƙwallon tausayin mahaifiyarta. Au, ashe dai ƙarar maganar ta ce nake ji da nishi tamkar an maƙure wa jaki wuya. Ta faɗa tana ɗaga ƙafafunta ta nufi ɗakin. Ya Allah, wannan matar tausayinta da sauƙi. Allah ka ɗora babata a kanta ta karɓi haihuwar, kar ta bar ta da jigata. Cewar yarinya a zuciyarta, idanunta kafe akan ɗakin da babar tata take ciki, wanda ungozoma Ramma ta shiga. Jikin bishiyar tsakar gidan nasu ta samu ta jingina tana jin ƙafafunta duk sun mata sanyi. Tunanin halin da mahaifiyarta take ciki ya tsaye mata a rai. Wayyo Allah, Baba, dan Allah ka dawo gida daga neman kuɗin nan da ka tafi. Ka dawo ka zauna da mu, muna cikin halin ƙaƙani-ƙayi, ta faɗa a zuciyarta tana hawaye. Gwaggo kuwa tana shiga ɗakin sai ta tarar da matar ta durƙushe a tsakar ɗakin tana ta nishi da alama ta jigata. Ke raguwar mata, tashi ki zauna, lokacin da kika karɓo cikin waye raka ki, da wa kuka je? Amsar ita ce ke kaɗai kika je, don haka sai ki ja bakin ki ki yi wa mutane shiru, bana son ƙorafi. Ta faɗa tana aikawa da mata harara duk da ba ganin ta take ba, da yake tana durƙushe ne fuskarta a sunkuye. Matar ko kanta ta kasa ɗagawa bare ta samu zarafin amsawa ko kuma ta yi abin da Gwaggo ta ce saboda tana cikin wani hali mai wuyar fassaruwa. Gwaggo ganin haka sai ta ga ai matar ta raina mata hankali. Don haka a fusace ta saka hannu ta kai mata wani uban duka a baya, inda rigarta ta zame da ta sunkuya. Ƙaran dukan ne ya diran mikiya a kunnuwan 'yar matar da take tsakar gida. Zabura yarinyar ta yi bata san ma lokacin da ta nufi ɗakin ba a guje, domin dukan ya dakar mata zuciya. Kar ki kuskura ki shigo mini ɗakin nan, idan kuma so kike ki ga tsaraicin mahaifiyar taki to ga fili ga mai doki. Gwaggo Ramma ta faɗa cikin ɗaga murya don ta ji ƙara ana nufo ɗakin. Matan nan jin saukar dukan da Gwaggo Ramma ta mata sai da ta ƙara sunkuyewa tana ambaton Allah cikin ƙarfin hali. A hankali cikin muryarta da ba ta fita sosai ta ce, "Wayyo Allah, don Allah Gwaggo Ramma ki taimaka mini, ji nake kamar mutuwa zan yi. Ina cikin wani hali mara misaltuwa wallahi." Ta faɗa cikin azaba ga naƙuda ga ta dukan. Ta faɗa cikin azaba ga ta naƙuda ga ta dukan da Gwaggo ta sakar mata. Yau duk wanda kika ga ya mutu ai kwanansa ne ya ƙare. Kuma kowa zaman jiranta yake. In kin mutum ma ke ba kin huta ba, tunda kin mutu akan gwiwa ai kin yi mutuwar shahada. Kika ce fa yanzu da kika ji saukar duka ba gashi kin zage kin buɗe murya kin yi magana ba. To ki kiyaye ni, bana son raini. Ta faɗa tana neman waje ta zauna tamkar dai ba ita ce za ta karɓi haihuwar ba. Ki taimaka mini Gwaggo Ramma, kar in ƙarasa don Allah. Kowa kika ga ya mutu to kwanansa ne ya ƙare. To duk wanda kwanansa ya ƙare ai dole ya tafi. Idan har jaririn ya mutu to dama bai ɗauko ba da yawa ba. Iya lokacin da ya ɗauko kenan. Babu na wanda za a ƙara masa. Kuma ma menene na jin jimami ko damuwa abin da ba yau kika fara binne ɗa ba? Jaririn da kika haifa suka mutu sanin yawansu sai Allah. Don haka wake ɗaya ai baya hana miya ta yi zaƙi, ta faɗa tana wani yatsuna. Don Allah ni dai ki taimaka mini. Wani tsaki ta ja ta miƙe ƙafa cikin isa da taƙama ta ce, "Ke idan za ki yi nishi ɗanki ya fito ki. Ni dai iyakata na yanke cibiya, idan kuma ba za ki yi ba to ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Wato ki tsaya kina ta yin magiya har ki kashe ɗanki ko ma ku mutu tare, wannan ruwanki ne. Wash Allah, kin haɓɓare mini gefen mara, don Allah ungozoma ki taimaka mini." Duk abin nan da wannan baiwar Allah take Gwaggo ko a ƙafar rigarta. Sai ma wani tattaɓe bakinta take yi hankali kwance don ba ta da niyyar ma za ta taimaka mata. Tun tana yi da bakinta har dai magana ta gagare ta. Daga cikin ɗakin ma Gwaggo tana iya jiyo kukan 'yar matar wadda ta je ta kirawo ta amma ko a jikinta. Yau rashin imanin ya motsa na Ramma ungozomar da take. Wai ba cewa ne kike yin nishi ba ko kya haihu na yanke cibiya na yi tafiyata. Haka kawai ina can ina bacci na da salaɓe hankali kwance kika aika waccan 'yar taki mai nacin tsiya. Ta je ta kirawo ni. Kuma na zo ina miki magana amma saboda kin raina ni kika yi shiru. Ta kai ƙarshen magana tana saka hannu ta taɓa matar. Sai ganin ta yi ta ɓingire gefe guda. Gwaggo daga sunkuyen take yayyafa mata ruwan masifa.
Wul Gwaggo Ramma ta ga gilmawar wani abu kamar walƙiya. Ya haske ɗakin da wani irin bala'in haske. Sai kuma ya dawo yadda yake hasken kamar na fitila. Mamaki da al'ajabi ne ya cika Gwaggo Ramma, a take ta ji wani irin bala'in tsoro ya dabaibaye ta. Maƙut ta haɗiye wani yawu tamkar ta haɗiye dutse haka ta ji, sai kuma gabanta ya ci gaba da faɗuwa tamkar ana dakan lugude. A zafafe ta fara yunƙurin ɗagowa daga sunkuyen da ta yi akan matan nan mai naƙuda. Sai dai wani yanayi da gwaggon ta ji a tare da ita, wato wani sabon al'amari wanda ya kusa saka zuciyarta ta buga saboda yadda ƙirjinta yake bugawa. Ba komai ba ne kuwa ta ji sai yadda cikinta ya wani zatoto, ga kuma nauyi tamkar an ɗaura mata tayar mota tifa. Wani irin sagewa bayan ta yi wanda hakan ya yi sanadiyyar ɗagowarta daga sunkuyen da ƙyar da suɗin goshi. Tana ɗagowa mamakin ta ya ƙaru domin kuwa ciki ne rungume mai wanda a ƙiyasti zai iya cikin wata 9. Amma a hankalce ma ya fi girman cikin wata 9. Tana cije baki ta gama ɗagowa da ƙyar ga ta ta haɗa wata zufa tamkar an sheƙa mata ruwa. Baki ta buɗe za ta yi magana don ganin cikin jikin matan nan babu shi babu alamarsa. Sai dai kafin ta samu zarafin furta magana sai kuwa ta ƙara ganin gilmawa hasken wannan ɗazu. Hasken yana ɓacewa ya ɓace tare da wannan matar, babu ita babu dalilinta. Wani tsoro ne mara misali ya ɗarsu a zuciyar Gwaggo Ramma. A take ta fara kiran wannan yarinyar da take tsakar gidan wacce ta je har gida ta kirawo ta. Amma ko alamar amsawa babu domin kuwa tamkar an ci shirwa. Sai gidan ya yi tsit tamkar ba a taɓa halittar wasu mutane ma a gidan ba. Gwaggo sakaggun ƙafafunta ta ɗaga wanda take jin sun mata nauyi. Ga wani tsoro da yake ƙara samun mazauni a zuciyarta. Haka ta sako ƙafa jikinta yana kakkarwa ta fito tsakar gidan cike da tsoro. Har ta fito sai ta tuna aska da zaren ƙulun wanda take karɓar haihuwa ta manto shi a ɗakin. Da makullin gidan nasu da ta kulle ta taho da shi. Juyawa ta yi da niyyar komawa ta ɗauko, sai dai tamkar ba a taɓa halittar ɗaki a wajen ba. Haka ta gani. Wurin tamkar an shafe haka ya koma, babu ɗakin babu alamarsa. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rabbi zidni ilman. Na shiga uku ni Ramma, yau kaza ta tono ƙwaryan kanta. Ikon Allah na zaune ya faɗi, yanzu ni ce da cikin haihuwa wata 9. Cikin nan ya zan yi da shi, na waye zan ci ciki rana ɗaya lokaci guda? Ai yau na ga ta kaina, in banda dalili ma mai sa a leƙa gaban surika, ina ni ina karɓar haihuwar aljanu. Ashe dai ba mutane ba ne kenan ko menene? Mutanen da muka sani shekara da shekaru a gidan, to ga ya aka yi haka ta faru? Ta faɗa a zuciyarta hawaye suna zuba kamar an buɗe famfo. A fili kuma sai ta yi ƙarfin halin buɗe baki ta ce, "Don Allah ku cire mini cikin nan, wallahi na yi nadama." Ta faɗa da ƙarfi har muryarta tana shaƙewa. Shiru babu alamar ko mutum, idanu ta shiga rarrabawa ko za ta ga wannan yarinya. Amma babu ita babu dalilin ta. Kafin ka ce menene Gwaggo sai gani ta yi ɗakuna da komai na gidan yana shafewa. Wato yana ɓacewa. Kafin ta ankara sai ganin ta ta yi a fili babu alamar wani gida, komai ya shafe. Inda ranka ka sha kallo, ku bar ni in mutu ni Ramma, maza su sallace ni su kai ni. Amma yau kam na ga babu sauƙi, wai ciwon arna. Inda ranka ka sha kallo, yanzu ya zan yi ni Ramma? Ta kai ƙarshen maganar tana sakin wani marayan kukan tausayin kanta. Wannan yarinya da kika rabo ni da tsakar ɗaki na kin cuce ni wallahi. Ni ba da tarawa da namiji ba amma na tashi da cikin wata 9. Ni ma ai ni na janyo wa kaina da bana mutuwar tsakar ɗaki sai ta wani. Amma dai yanzu da wane ido zan je gida ɗauke da cikin wata 9? Ai abin kunya ne wai uwar miji ta cinye sadaki ranar ɗaurin aure. Ta faɗa tana jan ƙafafu don sun ƙi ɗaguwa ma. Ga ragon sunan nan. Ta ji wata murya da ta karaɗe wajen ta faɗa. Kafin ta gama tantancewa kawai sai ganin wani ƙaton rago ta yi mai dogayen ƙaho ya fito ya tsaya a gabanta yana cewa me. Wallahi ba cikina ba ne, ni ma ganin sa na yi a jikina. A radu wauta ce take sanya biri ganin ayaba kamar takobi. Amma wallahi ni ungozoma ce, karɓar haihuwa kawai na zo. Ta faɗa tana kallon ragon har wani karkata kai gefe ta yi. Wai ko ya tausaya mata, amma sai ma ta ga ragon bai ma san me take cewa ba. Yana ci gaba da kukansa wanda yake ƙara saka tsoro a ranta. Don ta san ba ragon dabba ba ne tunda dai kawai ganinsa ta yi ya ɓullo a gabanta. Ta san kuwa akwai ayar tambaya a kansa. Ki bar nan kar girgizar ƙasa ta afka da ke. Ta ƙara jin wannan muryar da ta kira rago ta yi magana cikin kakkausan murya. Gwaggo har neman tuntuɓe take yi wajen tafiya Ga wannan rungumemen cikin da ya mata tamkar an haɗa tulu hawa uku an ɗora mata a ciki. Ga wani tsini mai har wani toliya yake. Ga jikin tsufa ga tsohon ciki, shi yasa nake tafiya kamar jememiyar tsohuwar saniya. Yau dama ya tafiya kura bare kuma ta yi hauka. Ta faɗa a ranta tana tafiya da ƙyar, shi kuma wannan rago haka yake bin bayanta kamar raƙumi da akala. Tana tafiya yana binta a baya yana wani kuka me kamar zai fasa mata kunnuwa. La haula wala quwwata illa billah shine abin da take ta faman maimaitawa dan lamarin ya girmama tunaninta. In banda dai kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makoshin mai akuya ya sayi kura. Ta yaya za a haɗa bil'adama da cikin aljanu? Sannan a haɗa ta da ragon mutanen ɓoye ke binta a baya. Wannan ai ganganci ne haihuwa da damina. Ta faɗa a ranta tana tafiya tinƙis-tinƙis don cikin ma ba zai bari ta yi tafiya da sauri ba. A haka har suka kusa ƙarasowa gida tana ta haki. A ranta kuma tana da na sanin abin da ta yi wa matan nan mai naƙuda. Yanzu gashi idanu sun juye da mujiya, ta faɗa tana jin tamkar ta rushe da kuka don tsaban takaici. A ranta tana rai cewa suna zuwa ƙofar gidan za ta shiga ta rufo ƙofar ta banka sakata. Don babu yadda za a yi ta bari ragon da yake ba na mutane ba ya shige musu gida. Ita yanzu tunaninta ma ta yadda za a yi ta musu bayanin abin da ya faru har su yadda da ita. Ai ni dai wannan ungozomancin bai mini rana ba. Gashi yanzu a ƙarshe da cikin wata 9 na tashi. Ta faɗa tana fukar idon ragon don so take ta shammashe shi ta shige gidan ta rufo. Ta bar shi in ya ga dama ya ɓace ko ya yi ta tsayuwa a wajen. Don ko bai ɓace ba idan aka tambaye ta cewa ma za ta yi ba ta san shi ba. Don in ban da ma an ɗauke ni ƙaramar danga mai daɗin tsallaka har a haɗo ni da wani sungumemen rago. To wannan ko yankawa aka yi ya za mu yi da wannan naman? Wannan rago kamar raƙumi? Ta faɗa a ranta tana shammatarsa za ta buɗe ƙofa. Sai dai kash. Tana taɓa ƙofar sai ta ji wani garsamemen kwaɗo da ta sanya ta kulle gidan lokacin da za su tafi da wannan yarinya. Ana dara ga dare ya yi, Gwaggo ta faɗa a ranta jin ƙofar a kulle. Rago dai yana tsaye ƙiƙam yana kallon ta sai me yake yi. Kafin ta gama tantancewa sai ganinsa ta yi ya tashi ta saman iska ya bi ta saman langa-langan da ke kewaye gidan da shi. Da sakakken baki ta bi shi da kallo tana jinjina wa ƙoƙarinsa. Kafin ta gama dawowa daga mamakin da ta tafi sai ganinsa ta yi ya dawo a saman iska ya dawo gabanta. Ya miƙo mata bakinsa tana kallon bakin kawai sai ta ga makullin gidan yake miƙo mata. Makullin ma na mai gari ne da suka rarraba a tsakaninsu. Kafin zuciyarta ta bata damar tuna yadda aka yi ya samu makullin sai ji ta yi ya ce, "Buɗe mana mu shiga mana kar naƙuda ta kama ki a wajen nan. Don shugaba ba ƙyale ni zai yi ba in aka kassara masa jarirai. Don haka gwara ma ki nutsu." Kwata-kwata ma Gwaggo rasa bakin magana ta yi saboda daman ta san sha'ani na mutanen ɓoye sai su. Don haka makullin ta saka kawai ta buɗe ƙofar tun kafin ta shiga ragon ya yi gaba. Saboda ita ta tsaya tana tunanin ta inda za ta fara bayanin cikin jikinta da ragon idan safiya ta yi. Ganin ya shige ita ma ta shige gidan jiki a sanye. Tana shigowa ta ga ragon ya juya tunga ya tsaya ya buɗe baki yana raɗa wannan uban kuka tamkar zai tsaga gidan. Rasa yadda za ta yi da shi ta yi kafin ka ce mai wannan gaba ɗaya mutanen gidan sun fara bazamowa. Don duk nauyin baccinka idan ka ji kukan ragon nan sai ka tashi. Don kukan ma kamar ba kukan rago ba. Mai gari shi ne a kan gaba don shi ya fara fitowa daga ɗakin nasu domin ganewa idanunsa wani irin ƙara ne ya mamaye gidan. Yana fitowa ya ido huɗu da wani sangamemen rago wanda girmansa ya wuce misali ƙosasshe kuma. A ransa har ya fara tunanin banza ta faɗi tun daga banza har gida. Shi kuwa da son banza kamar mai hankalinsa bai kai ga girman ragon ya wuce misali. Kafin ya gama wannan tunanin idonsa suka sauka akan Gwaggo Ramma da take tsaye da turtsetsen ciki. Duk da tana sanya mayafi tana karewa. Amma sai da ya gani don cikin ba na wasa ba ne ko me za ta yi sai an gan shi. A hankali mai gari ya fara ja baya yana cike da tsoro yana nuna Gwaggo Ramma da hannu ɗaya da yake shi bai ma san ba ta gidan ba. Kuma da kukan ragon ya tashe shi bai lura cewa Gwaggo Ramma ma ba ta ɗakin ba. Yana ja da bayan ya yi karo da Taju da yake ƙoƙarin fitowa shi ma Salele yana biye da shi. Lelu ma da ta fito tsorata ta yi ganin Gwaggo da tsohon ciki kuma ga rago a gefe yana wani irin kuka mai ban tsoro da firgitarwa. Ya kuke gudun matar sarkin aljanu, ba kwa ganin 'ya'ya rai dubu ne a cikinta? Da sauri Gwaggo ta dafe cikinta jin an ce 'ya'ya dubu ne a ciki, a take hawaye suka fara wasan tsere a fuskarta. Cikin sanyin jiki ta kalli ragon ta ce, "Ba matar sarkin aljanu ba ce, matar mai gari ce.
Kar ki ƙara ambaton mai gari a wannan magana saboda sarkin aljanu ne ya bani amanar ki. Don haka ki ɗauka ma na riƙe amana don ina nan babu mai ji. Mai gari jin an ambaci cewa Gwaggo Ramma matar sarkin aljanu ce. Yaushe Ramma ta yi aure a jinsin aljanu? Har ta zama matar sarkin aljanu ni ina nan gaho. Na saki baki ina zaune da jinsin mutanen ɓoye. Ai kuwa dai yanzu gashi ka gani da idanunka domin kuwa ga ta nan ɗauke da cikinsa. Wallahi ni matan mai gari ce ba ta sarkin aljanu ba. Karɓar haihuwa na je don Allah kar ku mini haka. Ramma ni da ke haihata haihata babu abin da zai sa in haɗa mata ko da dogarin aljanu ne bare sarkin aljanu. Ban shirya zuwa lahira ba wallahi tunda har zuri'a kun fara haɗawa. Ga ki nan da cikinsa sai ki je ki ƙarasa rayuwarki a can. Haba mai gari, jiya ma fa tare da kai muke a ɗakin nan. Yanzu in ba aikin mutanen ɓoye ba daga daren jiya zuwa safiya a ce na samu ciki har ya tsufa tukuf haka. Abin ai a duba ne, Gwaggo Ramma ta faɗa tana share hawaye. Yo wa ya sani abu a duhu, ko ma kin daɗe kina haifa masa ‘ya'ya ni ina nan na saki baki. Ba zan lamunta ba yanzun nan za mu raba hanya mu raba jiha kowa ya kama gabansa. Wai Gwaggo Ramma haka abu ya faru? Salele ya faɗa yana daga can raɓa a ƙofar ɗaki. Dan shi saboda tsoro ma ko wajenta bai zo ba ya dakata daga can. A ashe dai tare muke da mutanen ɓoye a ɗakin. Wanda har sun haɗa zuriya da aljanu. Lallai rashin sani ya fi dare duhu. Taji ya faɗa yana ɗan ja baya. Dan sai ya ji yanzu babu wanda yake tsoro sama da Gwaggo Ramma. Yanzu duk guduna za ku yi kun manta cewa ni ce dai Ramma? To kuma danginta kun guje ta bare kuma ni karan kaɗa miya. Ni dama babu abin da ya haɗa mu sai addinin Musulunci. Laila ta faɗa tana daga wajen ƙofar ta ɗakin. Dan ita ma gaba ɗaya tsoro ne cike far a ranta. Dan babu abin da ya ɗaga mata hankali irin yadda ragon nan yake magana kamar mutum. Haba jama'a al'umma annabi ya za ku mana haka? Karan gatse ku guje ni da rana tsaka don Allah ku zo mu gudu tare mu tsira tare. Yanzu za mu tafi da ke wajen mijinki, dama zuwa muka yi domin mu gwada wanda yake yi da ke tunda dai kowa ya juya miki baya yanzu kin gane jinsin bil'adama ba naki ba ne. Kin ga haƙuri ne ya kama. Ragon nan ya faɗa yana durƙusar da ƙafafunsa. Da sauri Gwaggo ta nufi wajen mai gari har tana neman faɗuwa ga wannan cikin da ya mata zututu. Tana tahowa daga mai gari har su Salele suka dare. Kowa ya matsa don ma kar ta matso kusa da su. Don mai gari ma har wani tsalle ya yi ya wuntsula kafin ya dira a gefe guda. Yana rarraba idanu don lokacin asuba ma ta yi ana kiran assalatu. Mai gari wallahi alƙawari bai ce haka ba.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da mai gidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da mai gidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da mai gidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, Ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi, sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.